أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. والكفاءة، ko? والكفاءة حق للمرأة، حق المرأة. Allah ta yi. Wal auliya, wato shi a aure ana duba matsayi, ya kasance mijin da za a aura masa ɗin sun dace, an gane ku? Sun dace da juna. To haƙƙi ne na mace ta duba wanda ya dace da ita, ko asali ko tarbiyya ko sannan ko musulunci da kafa'a. Ya kamata a ce musulunci, shi musulmi ne, ita musulma ce, shi mutumin kirki ne, ita mutumiyar kirki ce. To haƙƙi ne na mace da waliyanta su duba su ga wanda i dace da 'yarsu, shi za su aura mata. Don haka dole ne a ɗaura wa mace aure da wanda ya dace da ita, amma banda fasiki, domin suna ganin bai kamata mutum ya aura wa 'yarsa fasikin mutum ba. Duk wanda ya aura wa 'yarsa fasiki, to ai kamar ya yanke zumunci, ya yanke dangantaka ne tsakanin, ya yanke zumunci. Fa in ittafaqat ma'ahum ala tarkiha, idan har suna ganin ba za a yi la'akari da cewa matsayinsu ɗaya ba, ma adal islam jaza, matuƙar ba banda musulunci to ya halatta, matuƙar shi wannan mutum musulmi ne. Amma aka ce ba musulmi ba ne, to bai halatta ba. Amma musulmi ne amma bai kai ta daraja ba, to wannan in ta samu wanda take so ba sai a yadda wannan matsayin, a koma aura mata wanda bai kai ta matsayi ba ma. An gane ko? Da haka shine suke cewa kafa'a. Kasan da ana cewa ba za ka aura mahauci yarka ba, ko? Har yanzu ma akwai wanda ya kira ne yake cewa an ce ba za a aura mahauci ya ba. To kaga in suna ganin cewa ya zo ya cancanta, mutumin kirki ne, za a aura masa, shi kenan. Amma ya ne ba ka ce ba ka aura mahauci yarka ba. Har yanzu a karkara ana yin haka, ko? A'a, na sani ni da ba ni in ce ba, ko kwa? To amma haka kwanan nan ma akwai wanda ya kira ne yake cewa babansa ya takura mara ya aure, ya ce ba zai aure yadda yake nema, kuma yar mahuta ce, ba za a aura masa ba. Da haka in suka tantance akan cewa ba za a yi la'akari da matsayin ba, shikenan.
Ar-rukunu sadis as-siga, rukuni na uku na shida shine siga. Wa hiya al-lafadhu alladhi yan'aqidu bihi nikah, shine lafazin da ake kulla aure da shi. Shine al-lafadhu alladhi yan'aqidu bihi nikah, shine lafazin da ake kulla aure da shi. Don haka kai miji, kai ne za ka je ka ce da sirikin naka, waliyin naka, ina neman ‘yarka, auren ‘yarka. Shi kuma sai ya ce na aura maka. An gane ko? To tunda mutum ba zai iya zuwa da kansa ije ya ce a aura mar ba, sai ya tura wakili ko? To wakilin ne zai je ya ce, assalamu alaikum, ina nema wa wane auren ‘yarka. Shi kuma sai ya ce an aura masa. Kai kuma sai ka ce to na karɓa masa. An gane ko? To wannan ita ce siga, shi ne aure. Domin don haka da wali da wakilin ango su suke ɗaura aure. Ce ina nema wa wane auren ‘yarka wance, shi kuma ya ce na aura masa. Kai kuma ka ce ka karɓa masa. To amma ka zo ka ce muna neman iri, shi kuma ya ce iri irin na mai, kace irin na mutum, sai ya ce an baku, kace mun karɓa. To wa ka nema wa kanka ka nema, dawa dawa aka ɗaura auren? Kaga siga ita ce ɗaura auren. Kaga an higar da aure cikin galasusu, ka je ka ce kuna nema kuma an baku. Waye angon daga ciki? Eh? To amma ka ce wane ne ya turo ni ina nema masa aure, kai kuma wali, fasigatu minal wali, siga a wajen wali shine ya ce nahu, ya ce an kahtuka, na aura ma, na aura maka. Wasigatu min zawji, ko miji sai ya ce na qabiltu, na karɓa, wa raditu, na yarda. Shikenan. Naka kai za ka ce, tunda ba miji baya zuwa karɓa, sai ce ka ce wani ne ya ce nema masa auren wance a wurin ka, kuma ya ce na aura masa, kai kuma ka ce na karɓa masa. Shikenan. Ga sadaki, ga shaidu, ga siga, aure ya ɗoru. Ko ba liman aure ya ɗoru. Shi liman ba ɗaura aure yake ba, heda yake. Tunda wanda yake ɗaura aure shine walin ya. Sai kuma liman sai dai kai heda, kai addu'a ko? To amma duk da yanzu kaga yana ɗan gyarawa, amma da ai muna neman iri ɗin ne ko? Iri irin na mai, iri irin na mutum, mutum ma mace. Sai kuma ya ce to an ba ku, sai kuma sai kai kuma ka ce mun karɓa. To kaga ai wa ka aurawa kenan, da wa aka ɗaura mata, waye mijin nata? Tunda ka ce muna nema, an ce an ba ku. To shine abin da ake kuskura kuran da ake, ka ce wani ne ya aiko ni, ya wakilto ni na nema masa auren wance a wurinka, kai kuma ka ce to an aura masa, shi kuma ya ce an karɓa masa, shi kenan aure ya ɗauru. Wala ya khutub ahadun ala khitbati akhihi, kada mutum ya yi nema akan neman ɗan uwansa. Kada kai nema idan har aka bashi, aka gama tantancewa aka bashi, to bai kamata ka je kai neman ba. Kun gane ko?
Bai kamata ka je kai nema akan neman ɗan uwanka ba. Amma takara kuwa za ku yi, za ka yi takara, shi ma ya takara. Amma in aka ce iyayen sun ce ya fito, ya fito bai fice ba, ya zo an ba shi yarinya, ta gama yadda da shi, iyayenta sun gama yadda da shi, an ba shi dama, an ba shi, kuma kai ka je ka ce kana nema, kaga za ka ɓata. Da haka bai kamata ba. To amma takara kuwa, kai ka je, shi ya je, to wanda yarinya ta zaɓa, to in ta zaɓa, aka zaɓi ɗaya daga ciki, to shi kenan, kuma ba wanda zai ƙara zuwa gurinta. Iyaye, idan ‘yarka ta zo ka ba da ita, to kuma kar wanda ya ƙara zuwa gida. Haka ake yi? Idan aka ce an zo an nema ka bayar, an ce an masa albihir ko an bashi, to kar wanda ya ƙara zuwa gidan neman ta. To amma kaga wasu sai su bata ma ta fita hira ita da wani. In ta gama da wani mai zaƙin bakin kuma ya zance ta hi, kuma wancan mijin ba mai bayani ba ne ko?
Gaskiya ne.
Sai ga an zo an kibitar da hihi mai shi ne. Kuma shi kenan wannan wanda ya kibitar da kai ɗin, kuma da kai da gaba da kai da ya ta har ƙarshen duniya, har ku mutu. Shi yana nuna ma ya isa tunda ya ƙwace ma mata, kai kuma kana jin hauhin an ƙwace maka. Wala ya suma ala saumi akihi, ba zai yi tayi akan tayin dan uwansa ba. Bai kamata dan uwanka ya tayi abu kamar mutane su zo da amalanke su kawo ice cikin gari, ka ga mutum ka kira mai ice kana saya, yau ne bai ce in ka fita ina ciki. Kaga ai rashin mutunci ne ko?
Dalilin abin da ya tsada. Dalilin abin da ya tsada ne.
Ni bai sayar ba.
Eh, don haka duk yadda ka saya yana hankoron wancan.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Don haka ba za ka yi tayi akan tayin ɗan uwanka ba, sai dai in ya fita sai ka je ka. Wala ya juzu nikahu shigar, auren shigar bai halatta ba. Me shigar? Malam ya ce wa huwal bid'u bil bid'i, shine tsoka da tsoka. Ma'ana kai kana da ya, kai ma kana da ya, kai kana so ka ƙara aure, kai ma kana so ka ƙara aure, sai ka ce da sai kuka haɗu a junanku, baka taka ba ni taka.
Kusa yake da
Kuma ba sadaki. Ni na baka ya, kai ka ba shi yarsa, yarka, shi ma ya baka yarsa, to kowa ya riƙe sadakin. Bai halatta ba. Amma yanzu misali da a ce kai ne ka auri yarsa, ana nan, ana nan, ana nan, sai shi ma ya ga yarka, bai san yarka ba ce, ya ganta ya ce yana so, kuma yadda aka aiko aka ce yarka ce, kuma ka aure marka, ga wannan babu laifi. Amma ba a yi sharaɗi ba ko? Ba a ce ba ni taka in baka ta, kowa ya riƙe sadakin, ba ya bayar ba. To shine shiga, bai halatta ba. Misali an yi zawuja rajulu ibnatahu, shine misali mutum ya aurar da yarsa ga wani, li rajulin ala an yi zawujahu al-akhar ibnatahu, akan shi ma ya aura ma yarsa, wa laysa bainahuma sadaqun, kuma babu sadaki a tsakani. Da haka wannan aure bai halatta ba. Shine nikahu shigar ne budu'i bil budu'i. Yanzu ai ba a cika, ba a taɓa yin sama ana haka ba ko? Ka taɓa ganin kai ka ba wa wani yarka, hima ya ba shi taka, ce yarta yarka ce a gidansa, yarsa ce a gidanka, Ka taɓa ji? Amma yanzu ai za ka iya samun cewa ɗanka yana auren ‘yarsa, shi ma ‘yarsa tana, ai ɗansa yana auren ‘yarka, za a iya yi haka ko? Ko kuma kana auren ‘yar mutum, kuma ɗansa sirikin naka ya ga ‘yarka ba ‘yar gidan matarka ba. An taɓa yi? Kana da ‘ya, sai ka auro ‘yar mace, kuma ɗanka sai iga ƙanwarta ya ce yana so.
Wa wanda take uwa ɗaya uba ɗaya ya auri ƴar, kuma shi ma ƙanin da ya ga shi ma ya auri ƙanwar.
Eh, kaga ai duk ya halatta.
Shi wan ya Yawwa, shi ma Shi ma ƙaninsa ya auri ƙanwar.
Wan ya auri yar, ƙanin ya auri ƙanwar. Shikenan.
Kuma dukkan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su ma nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Eh, haka. Ai an taɓa yi.
A ga yana ma da akwai magani.
Ko 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai haka ne. 'Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ruqayya da Ummu Kulthum. Ai karfa ka dubun da Ruqayya da Ummu Kulthum ai 'ya'yan Abu Lahab suke aure. Abu Lahab shine ɗansa babban ya auri Ruqayya, ƙaramin kuma ya auri Ummu Kulthum. Da Utubata da Utaibat suka ɗaya auri Ruqayya, ɗaya kuma ya auri Ummu Kulthum. Kaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su wa'annan 'yan matan. Su ma mazajen nasu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma bayan an saukar da tabayyada ya ce tabbata yada ya ce a sake su. Ana saukar da tabbata yada abi lahabin wa tab. Sai ce to duk su sake su. Ba za a yi auren ba. To amma dai a ce kana da ka auro mace kuma ɗanka ya auro ƙanwata.
Ba za a zauna gida ɗaya ba.
Eh?
Ba za a zauna gida ɗaya ba.
Sirikin ku ɗaya dai.
Ba zai yiwu ba.
Eh.
In kamar wajen kuɗi.
Da kai da ɗanka sirikin ku ɗaya.
A kai.
Baba ya ce kai.
Daga ɗaya.
Ƙara ƙarfi.
Wani mai cewa ba.
Eh, amma yanzu misali an taɓa yin cewa mutum ya auro mace kuma ta zo da ‘ya, kuma ɗanka ya ganta ya aure ta. Tana yiwa?
Ya ta iya yiwa. Za ta iya yiwa, sai dai hakan ba ko ina za a iya yiwa.
Eh, ka auro bazawara da ‘yarta, ‘yar budurwa, kana zuwa kuma ɗanka ya ganta ya ce yana so.
Ta ba ta haihu a gidanka ta haihu
Sai dai in ƙaninka ne ya ga iya so.
Ko ta aiwa mata ƙanwa, ai ba ta haramta ba tunda ba jininka ba ce.
Haka ne.
Eh, ba ta haramta ba. Ah, ita ma uwar in ba kusantar ta kai ba, da ka auro ‘yar, ai uwar, an zo tariya, sai ka ga wata ‘yar doguwa fara a ciki, sai ka ce, a wannan fa aka ce ai ‘yar gidan amarya ce. Sai ka ce a'a, kai da ma ba
Ka masa kenan.
Kai da ma ba waccan ka gani ba, musanya ma akai.
Wannan ka gani.
Eh, wannan ka gani. Ya halatta ka aure ta?
Ya halatta dai ba ta yadda ba.
Eh, ka ce kai a farke yar a baka uwar. Ai a baka yar.
Ya ɗauke da kotu. Don ba ta yadda ba.
Wani haka ni ya taɓa gani wani malami da muke zuwa gurin sarani. Da ya irin wani aure a uwar ta zo da ƴa ta cikinta. Shi ma ɗan sai na cikinsa. Shi ma ya kama neman ƴar. To amma shi dai auren bai yi ba, amma dai fa neman ya ƙara ƙarfi.
Ya yi ƙarfi?
Eh, kawai dai Allah ne bai neman ba.
Wani wala ya juzu nikahul mut'a, bai halatta ba auren mut'a. Huwa nikahu ila ajalin, shine aure zuwa ajali.
Shine da Hausa zaka ce masa dadiro kenan. Kaga bai halatta ba ko? To shine na 'yan Shi'a da suke yi yanzu. Da mace da namiji ne za su haɗu su ce ke zan aure ki wata ɗaya. Sai ta ce to wata ɗaya sadakinsa 100,000. Kai in wata biyu ne ta ce a to he ka biya 150,000. Ciniki za a yi a daddale. Sai ka bata kuɗin, shikenan ka aure ta auren mutu'a. Shikenan in wata biyu yayi kowa ya baje. Kai kai tafiyar ka, ita ma ta tafiyar ta.
Ba saki ba.
In ciki ya samu ma.
Bayanan zai bayani. Na haka auren mutu'a shine 'yan Shi'a suke yi, shine matasa suka je suka yanyame su. Saboda za a ci moriya. Duk inda sun ɗauka mabiya ne, nan kuwa 'yan tamore ne. To shi auren mutu'a da a lokacin kafin zuwan musulunci ana yi, amma da annabi ya zo sai ya soke. Kafin ya soke ɗin kuma wasu suna yi, wanda suka musulunta sai suke yi tunda ba haramta ba, daga baya annabi ya hana. Su kuma 'yan Shi'a ba su hana ba, har yanzu suna yi. To shi aure ne zuwa lokaci, za ka ce za ka aure ta zuwa wata ɗaya ko wata biyu. Wa yufsaku qabla al-bina, za a ɓata shi. Da an ji labari wani ya yi auren mutu'a, je a ɓata shi kafin ya sadu da ita. Wa ba'dahu, ko bayan ya sadu da ita ma a ɓata auren. Bai gaira dalakin ba, ba ca za a ce kai sake ta ba, ca za a ce ke tafiyar ki, ba mijinki ba ne, kai ma gudu tafi, ba matarka ba ce.
Ya biya banza kuɗinsa.
Ka saurara ka ji. Da haka auren in kafin ya sadu da ita ne za a raba auren, in bayan ya sadu da ita ma ne za a raba auren. Wa yajibu fihi sadaqul misli, to amma sadakin da ya bata fataci sadakinta. Wannan sadakin da yake kamar rubu dinare, to ko bai ambata ba, to rubu dinarin ta za a bata, ko kuma in ya bata ma kuɗin ta za a bata. Shikenan ta ci sadakinta, tunda ya kusance ta, ta ci kuɗinta. Amma kuma aure ita ta tafiyarsa, ta tafiyar ta hima ya tafiyarsa. Illa an yakuna hunaka tasmiyatun, sai dai in an ambaci kuɗin da za a bata, cewa 200,000 za a bata, falahal musamma, to dole ne a bata kuɗinta wanda aka ce za a bata. Wa yasqutu anhu al-hadd, to amma ba za a yi musu haddi ba. An gane ko? Ba za a yi musu haddi ba, za a ja musu kunne. Wa yulhaqu bihi alwaladu, in kuma ta yi ciki dan nasa ne. Wa alaiha al'iddatu kamila, za ta yi idda wata uku, ai jini uku, a tabbatar mahaifarta ba komai. Wala dan haka auren mutu'a kenan, tunda ba yi ake ba, a nan ba wanda ya taba ganin wanda ya yi ake ba. Akwai wanda mutu'a ce ta hana shi. Akwai wani a nan wani ƙauye mai bar matarsa ta tafi ta je ta yi wannan auren mutu'a ɗin. To sai kuma ta ji wanda abu mijin mutu'a ta ya fi mijin nata.
Ba ta da.
Sai ta zo ta sa mijin nata ya sake ta, kuma ta je ta auri wancan wanda ya mata mutu'a. Ta fi ganewa da yi. To kaga wannan zancen banza ai yayi yawa. Kina matar aure ki je ki auren mutu'a. Wannan kaga ai bata ne kai tsaye ko? To rayin hankali ne a ce wai matarka da saninka ta je ta auri wani mijin auren sati ɗaya ko sati biyu, kana ina kai kuma?
Ni bai ya gari.
Ana ai kaga ba musulunci ba ne ko kaɗan ko?
Arna suke mu.
To kaga wasu kuma yan Shi'a da suke gani yanzu kwanakin baya ba a taska aka a taskar labarai a Kano aka ambata ba. Wai abokai ne su biyu fa.
Ɗaya ya tafi da ɗaya, ɗaya ya ɗauko matarsa suka taho gidan abokinsa. Shi kenan wai kowa ya wai ai musanyi. Kowa ya da ta kowa.
Ya ɓaci.
Kaga ya zancen banza ne.
Wannan ana yin shi suna ne har yanzu?
Har yanzu suna yi.
A Kaduna ma akwai yanzu ma?
Ai ba ka je Kaduna.
Sun fa ƙarfi a Kano da
A Kano ma suna yi.
Sun bar Kaduna yanzu.
Da Kano da Zaria.
Wala ya juzu nikah fil idda, bai halatta ba ya aure cikin idda. A ɗaura aure cikin idda. Wanda kuma wasu suna yin haka. Mace ta fito daga gidan mijinta saboda kai waliyin tunda aka baka walitta aka ɗaura auren shi kenan an manta da kai. Yarinyar nan har aka sake ta baka sani ba, sai kawai zuwa aka ce ka ɗaura mata aure. Ko ba yi?
Haka ta fi yawa ma yanzu.
Sai aka zo aka ce ka ɗaura mata aure, baka san ranar sakin ba, baka san ranar idda ba. Ko? Kaga da wali ya san ranar da aka sake ta. To bai ma sani ba, ta aka ce kawai ɗaura mata aure. Kuma sai ka zo ka ce bazawara ce, an ce eh ta yi idda, sai kaga yana dube dube. Ko ya tahi ya je ya tambayo ta yi idda ko ba ta yi idda ba. Kuma ita za ta ce ba ta yi idda ba ne? Yanzu wane ne yake tambaya, ya tambaya ne, wai mace ce aka ce, mace ce ta yi, ta mijinta ya sake ta, wai ta ce ta yi idda don ya biya kuɗin sadaki ya aure ta. Sai ta ce ta yi idda. Ya sake ta, sai ta ce ta yi idda. Ba ta daɗe ba sai aka zo biko kai. Da aka zo biko aka ce to ta daure ta koma, ta ce ai ita ta yi idda.
Saboda ya ƙara biyan kuɗi.
Sai ya ƙara biya. A garin ya je ilalamo kuɗin sadaki kuma Allah bai ba, kuma ya mutu. Kuma sai ta dawo ta ce ita fa dama ba ta yi idda ba. Don ta ci gado kuma.
Ta zalunci kanta.
Kaga abin ya zama cuwa-cuwa. Kin ce kin yi idda don ki samu sadaki. Ko? Kuma ya tafi neman sadaki a garin Allah ya kaddara kuma ya rasu. Kuma ya kika dace kika ce ai kin yi baki idda ba, don haka zaki ta kaba. Inda zaki ta kaba zaki ci gado.
Ba can baya zan tsaya kenan.
Eh?
Sai yanzu a can wancan da ta fara faɗa ɗin ta tufka da ni.
Wala yajuzu nikah fil idda sawa'an kanat iddatu wafatin aw talaqin. Bai halatta ba ya aure a cikin idda, ko iddar saki ko iddar aure, a iddar mutuwa. Ko a ce yau matar ta yi idda, gobe aka ɗaura mata aure. To a yau aka yi neman?
A cikin iddar.
A cikin idda. Wa ya ta'abbadu tahrimu fihi bil wata'i, idan har bayan an ɗaura auren a cikin idda kuma ya sadu da matar, to har abada kuma zai ƙara auren ta ba, kuma za a farke auren. Fil iddati aw ba'daha, a cikin idda ko bayan idda din ba zai ƙara auren ta ba. Ka nema matar wani ce fa, aka ɗaura aure da matar wani, ka sadu da matar wani, to kaga ai ba za ka ƙara, bai kamata ka ƙara haɗuwa da ita ba kuma. Saboda in ka saki mace fa matar ka ce, duk abin da ta rarimo naka ne. In ta ce ma baka sake ta da ciki ba, ta je ta samo, to ta samo ma.
Tana da mama daidai da ka haƙuri.
Eh?
Tana da mama daidai da
Dole ka haƙuri tunda matar ka ce, kuma aka sake ta ciki ya bayyana. To ko naka ne ko ba naka ba ne, ba ya sani.
Kuma ta sa mutum ma ya karɓa dole ko kaki. Wallahi kuwa.
Gaskiya ne.
A sai ne.
Wa ya harumu tasrih bil kitba, an hana yin kai tsaye kai mace kuɗi ba ka ce ina son ki fil idda, matuƙar tana idda. Ce ina son ki, a bai halatta ba.
To dai dai hikimomi da dabaru haka.
Saboda zai sa ta gane.
Ya ce wa ta'aridu bil qawlil ma'rufi mubahun, amma dan bujiro mata da dan zance, ka dan yi kwana, ka dan waske, ka dan yi abin da kamar kana yi, to wannan mubahun, ya halatta. Ce ka ai na ma in sami irinki, ai duk wanda ya same ki ai ya ci sa'a. Kaga ai jirwaye ne ko? Misali an ya ƙulu inni fi laragibun, ya ce ai ina kwaɗayin na aure mace kamar ki. Kaga ai ka gangaro ko? Ai ina so na aure mace kamar ki. Duk wannan bujirowa ce. Da haka ya halatta. Amma matar da mijinta fa ya mutu, ba matar da aka sake ta ba. Ita matar da aka sake ta kaga ai matar wani ce. Matar wani ce. Amma matar da mijinta ya mutu kaga ba matar kowa ba ce. Matar mamaci ce. In ta yi ta kaba shi kenan. Amma ba a tunanin za su sake, za ta koma gidan mijinta ko?
Na.
A duniya dai sun gama aure. To kaga ita ko matar da ka sake ta ana tunanin, ana tsammanin za ku iya haɗuwa ko? To tunda za ku iya haɗuwa, to he kai haƙuri.
Malam, ina tambaya, kamar matar mijinta ya mutu ya barta da ciki, idan ta kwa kamar ta aihu dandanan ko bai wata ɗaya ba ko kuma ko sati 2 ta haihu, to ta gama ta kaba ne ko a'a?
Ta gama ta kaba.
Ta gama ta kaba. To ai mutane na cewa shi namiji. Na ce ai duk ko mace ta haihu ma duk daidai ne ko?
A duk ko mace ta haifa duk dai ne. In dai ta aihu kenan. Wannan abin da ke cikinta har in ta sauke, to shi kenan ta gama. In mace ce ka sake ta yau, akwai matar da mijinta ya sake ta yau da daddare. Da asuba ta aihu.
Ya jawo sadaki.
Ya koyi.
Yau ya ce a mai da aure, na ce a aka zo aka ce malam ka zo wai a mai da aure, na ce ana mai da aure ne? Sai aka ce ai jiya aka sake ta kuma yau da safe ta haihu, ya ake so ta koma gida ta yi suna a ɗakin mijinta. Shi ne ake so a mai da auren. Na ce to ai ba a mai da aure ba za a ce. Shi mijin nata ya fito takara. A ɗan takara ai bazawara ce.
Allah ya raza. Allah ya raza wallahi.
In ce bazawara ce ai. Na kai ya fito takara in suka daidaita ya biya sadaki ya ɗaura aure.
Allah ya raza.
Kuma aka zo aka ɗaura auren, matan gidan suke ta jin haushi 'yan uwanta saboda ga saki ga kuɗi.
Sosai ko kaga mu da
An sake ta an ba ta kuɗi.
Kai.
Kwana 2 3 da sakinta, he ga kuɗi, ka san dai sadaki ne, he ga kuɗi gudumus, ta dawo da kuɗi.
Zai ƙara.
Wa yajuzu lil hurri wal abdi nikahu arba'a hara'ir. Ya halatta ga namiji da bawa ko ɗa sa auri mata huɗu musulmai, au kitabiyatun ko kuma kiristoci. Mutum zai iya auren mace du musulmai ko ya ɓarma. Amma yanzu ka je ka auro kirista, mai za ta yi ma gidanka? Ha kawai ta zo ta raba maka yaya, ta kama wani ta yi coci da shi.
Sosai kuwa.
Walil abdi nikahu arba'a ima, bawa ma zai auri mata huɗu musulmatin musulmai. Walil hurri zalika, hi ma haka ɗa, in khashiyal anata, in yana tsoron zina, in yana tsoron zai je kare je yi zina, kuma alhalin ba shi da abin da zai je auri ya, he je, in kuma yana kare ya afka cikin zina, sai je auro baiwa. Wala mai jiri lil hara'ir tsaulan, matuƙar bai samu kuɗin da zai auri 'ya'ya ba, sai je auri bayi. Au malam, ko bai samu dukiyar da zai aura ba, to sai auri wadda Sai je siyo baiwa, ya zo ya zauna da ita. Kun gane? To, mu tsaya nan.
Babu ya ƙare. Babu ya ƙare.
Da abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ke ba wata yanzu fa. Bai yanzu ba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.